Mahaifinsa soja ne, ƙaramin soja. Ƙaramin soja ne, kuma ya yi ritaya a matsayin ƙaramin soja tunda ba shi da karatu. Yana da mata sunanta Maryam, uwar gidansa. Ba su taɓa haihuwa ba. Sai ya auro wata budurwa, ba zan gaya muku sunanta ba. Sai suka haifi ɗa ɗaya. Ɗan nan da suka haifa shine wannan ABM ɗin da zan gaya muku. Yana da wata 9 sai ta fita, ta yaji, ta ajiye wannan yaro ɗan wata 9 a tsakar gida, sai tafiyarta. Da ya dawo, daman soja ne, ya yi ritaya, da haka ba shi da wani abu. Da ya dawo sai wannan Maryam ta ce, wance ta fita amma ta bar ruwa ne. To ni tun da Allah bai bani haihuwa ba, idan ka yarda ka bar min shi a matsayin ɗana. Ya ce na ban miki shi. To shi kenan ta ɗauki yaron nan ta kula da shi kamar yadda uwa take kula da yaron nan. Ta sa shi makaranta allo, ta sa shi a firamare, Ɗanta ta primary school, wadda Amir Ɗanta ta ya gina, Allah ya ji kansa. Ya gama firamare, in bai je makaranta ba ta zane shi, ta ɗauke shi ta kai shi makaranta da kanta, ta kai shi makaranta allo, ta sa shi a makarantar islamiyya, ta dinga duk har ya gama sakandare, ta sa shi a soja, saboda babansa soja ne. Ya shiga soja, ya dinga tafiya a soja sai da ya zama kanal. Sai rannan mahaifinsa ya ce, Maryam fa ba babarka ba ce. Sai ce, ya zace ba babata ba ce? Ce a'a. Ce ya zaka ce babata? Ni mai ce to ya nake ya shiga jayayya, ya ce dakata, Maryam ba babarka ba ce, ba ita ta haife ka ba. Mahaifiyarka mun rabu da ita, tana aure a Lagos. Da haka ka je wajenta, ga adireshinta. Ya ce a'a, tun da ta rabu da ni ina wata 9 ba ta neme ni ba, ba ta san da zamana ba, ba ta kaza ba, ba ta kaza ba. Ci bai da ba. Ya ce a'a, ai ni da ita muka saba, ba ruwanka, na bai shafe ka ba, ai ta babarka ce, ko mai tema babarka ce, ka je ka same ta. Yaki da ƙyar babansa ya shawo kansa, ya tafi Legas ya same ta, ta yi aure, ta haifi 'ya'ya guda 4. Ya faɗa mata abin da zai faɗa mata da kukansa da komai, ita ma ta gaya masa abin da za ta ba shi haƙuri da kukanta da komai. To amma Allah bai mata dogon rai ba, ta rasu. Ya ci gaba da kyautata mata gwargwado, amma dai waccan Maryam tana da rabo mai yawa. Maryam ta mutu ita ma. A lokacin Jonathan sai aka zo za a liƙa masa tambari na ABM. A al'ada akan kawo wani wanda kake jin shine naka da zai zo ya tsaya a sa. Sai ya ɗauki hoton Maryam, aka je aka yi shi dogo, aka ɗau hotonta aka yi masa dogon yaro. Kun sa akwai madubi sunansa dogon yaro wanda ake yin sa da. To aka yi hotonta dogon yaro, ya ce ita za ta tsaya kusa da shi, hotonta ta tsaya kusa da shi a liƙa masa wannan. Da aka Jonathan ya liƙa masa wannan tambari na ABM, kuma ga hoton Maryam kusa da shi. To kullum yana kuka Maryam ta mutu, gashi kuma Allah ya kai shi matsayin da komai a duniya zai yi, bai san zai taimake ta ba.
Ya yi kuka, ya nadama me yasa ta mutu, shi bai samu ya saka mata ba. Sai Allah ya bashi tunani, sai ya zaga inda 'yan uwanta suke, maza da mata, a ƙauye da birni. Ya ce shi ɗan Maryam ne, ba wai don ta haife shi ba, don ita uwarsa ce. Yana neman alfarmarsu, ya tara su a gidan babban gidansu, ya ce ku ɗauke ni ɗanku, ɗan uwanku. Alherin da zan wa Maryam ba ta nan, ku nake so in wa a madadin Maryam. Da haka shi yasa yake ban labari, sai ya shirya walima a Kano Community Commercial College, a hall ɗinsu da suke bayarwa haya. Ya gayyato duk 'yan uwanta maza da mata, ya shirya musu walima, ya gayyace ni zuwan gabatar da lacca akan zumunci. To kaga wannan mata, dubi mutumin da ta haifar a duniya, kuma har yau in ka shiga ɗakinsa a suturun ɗinsa, dan na je gidansa, ga hotonta nan ƙato, ga kuma hoton Jonathan da hotonta da shi. To haka in ka samu mace sahihiya, ba ka da wani abu da za ka iya alfahari da shi kamar sa. To shi yasa ya faɗi cewar ya zai samu mace sahihiya kamar Maryam. Yadda za ka same ta shine kowace mace, kowane ɗa, dukkanmu nan babu wanda babu tasirin mahaifiyarsa a jikinsa, babu shi. Mazanmu da matanmu, kowa ka gani, da namiji da mace, akwai tasirin mahaifiyarsa a jikinsa, akwai wani ɗabi'unta da ya ɗauka. To da haka kullum idan za ka auri mace, sai ka dubi halin uwarta, musamman yarta ta biyu da ta farko. A mafi.